Kar ka zage su kuma kar ka ja a zage su. Amma mutane ne suke ja a zagi iyayensu? Nawa? In na ga wani abun, wallahi ina takaici. Kaga mutum ya je yayi abin da ya tabbatar in mutane suka gani sai sun zage shi. Iya daga cikin abin da yake ban takaici a wannan satin, harkar siyasa ta sa wasu da suka samu saɓani da Malam Isa Ali Pantami sun yi waƙa, sun faɗa mai maganganu. Lada daga cikin abin da suka faɗa akwai maganar ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye, ɗan kaza, ɗan kaza. To ba kan wannan nake so ne magana ba, domin mai yawa wanda ya wannan yana da hujjar da zai kare kansa a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, dan dole Allah sai ya tambaye shi. Amma abin da nake jin takaici, su waɗanda suka yi waƙar, ɗaya daga cikin su yanzu ma mahaifiyar wanda ake kafewa ake zagi a social media irin ta ne. Ina ganin akwai kuskure kai abin da zai sa a ringa ɗauko hoton mahaifiyarka ana tsine mata bayan ba ta komai ba, ba ta yi laifi ba. Na tabbatar ba ce je kai waƙa ba, ba za ce in ka je yin waƙa je ka zagi wani ba. Amma mutane dan su rama su fanshe, to gashi nan su kuma abin da suka zo suna yi. In na ga abin takaici nake ji, sai in kwatanta a ce ni ne, saboda ni a duniya a yanzu bayan wafatin mahaifina ban da wani mutum da nake ji da shi a duniya irin mahaifiyata. Babu shi, ba wanda nake ji a raina irin mahaifiyata, domin ga nake tamun komai, ita take bi na bashi. To ba zan zama sanadiyar da za a ringa zaginta ba. Kuma mu a matsayinmu na musulmi Ahlus sunna, kawai nasiha da zan yi shine musulunci da ya haɗa mu ya fi siyasar da ta raba mu. Musuluncin nan da ya haɗa mu, ko musuluncin nan ya gaya mana yadda za mu mu'amalanci juna. Inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum. Duk wani musulmi da ka sani, wanda ya waƙan nan musulmi ne, Professor Isa Ali Pantami shi ma musulmi ne. To dukansu sai sun kiyaye wa juna abu uku. Jini haramun ne ɗaya daga cikinsu ya zubar da jinin ɗaya, haramun ne. Haramun ne ɗaya daga cikinsu ya ci dukiyar wani ta hanyar zalunci. Haramun ne ɗaya daga cikinsu ya zubar da mutuncin wani. Ɗaya daga cikinsu ya zubar da mutuncin wani, wannan haramun ne. To wannan shine musulunci. Kuma wannan musuluncin ya fi wannan siyasa da ta haɗa mu, domin siyasa harkar duniya ce. Kuma so da yawa mutane in za su magana su ce a ɗan siyasa ɗan iska ne, ba Allah a gabansa. Mutane suna faɗa wannan. Kuma ba wanda ya jefa mu halin da muke ciki a Najeriya irin siyasa. Siyasa ce. Ba wanda ya jefa mu cikin insecurity, cikin talauci, cikin tashin hankali irin siyasa. Domin da ana sata ne da 100,000, 200. Na ga wani ya sace 400,000, a ringa mamaki. Yan siyasa ne suka dawo suna sata da miliyan biliyan, suka dawo suna sata da biliyan biliyan, suka dawo suna sata da tiriliyan tiriliyan. Mutum uku aka samu ana tuhumar su, ana zargin su da tiriliyan 210. Wannan kuɗaɗen da za a samar da su, abubuwa nawa za su fixing a Najeriya? Siyasa ce ta cuce mu. Amma matsalar siyasar mu shine ba ma yin ta da manufa. Wallahi yanzu akwai wanda in zaka ba shi kuɗi sai ya fita daga jam'iyyar mahaifinsa. A ce ga kuɗi, so muke ka fita daga jam'iyyar mahaifinka ka lalata ta, wallahi sai yayi. Saboda mun ɗauki kuɗi wani abu, kuma su kuɗin nan fa Allah maɗauki sarki ya raba su. Yanzu na karanta aya, nahnu qasamna bainakum ma'ishatan fil hayatid dunya. Allah ne ya raba rayuwar kowa. Shi sa za ga wani ya zama yayi first class a aji, amma da ya bayan ya gama jami'a ya fi duk yan aji talauci. Sai ka samu wani da ƙyar ya gama third class ko da pass, amma sai ga kowa kuɗi a aji, saboda shi rabansa yana wajen karatu, shi kuma wannan rabansa yana gurin kuɗi. Haka Allah ya raba. Kuma duniya in ka je ka samu ta ta haramun, ka same ta haramun, Allah ta yi man kana yuridu al'ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid.
Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik wa ma kana ata'u rabbika mahdura. Allah ce duk wanda yake son duniya, magaggauciya ce duniya, ajjalna lahu fiha, sai mu gaggauta bashi a ciki, ma na sha'u, amma gwargwadon abin da ma ga dama. Ita kanta haram din ma gwargwadon yadda aka dama za a baka. Sannan ba kowa za a ba haram din ba. Yanzu nan gurin aka ce kowa ya je ya saci biliyan 1, na za ku je ku samu? Saboda kowa wa haram din ma ma na sha'u za a bashi, kuma liman nuridu. Shi sa aka ware su, waɗansu suka zama gwamnoni, wasu suka zama shugaban ƙasa, wasu kan majalisa. Su ne ai liman nuridu din su Allah ya nufa da cin haram, sai je lahira kuma su da ku. Daga nan thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Daga nan za mu sa mutum wutar jahannama ya shige ta yana abun zargi, yana abun korawa. Amma wa man arada al-akhirah, wanda manufarsa shine lahira, manufarsa shine halali, wa sa'a laha sa'yaha, yayi aiki irin na wannan lahira, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. To haka wannan duniya ba kuma ce shekara 60 ce, 70, 80, ka daɗe a duniya kai 150. Daga nan dai dole sai ka tafi lahira, kuma Allah zai ma hisabi. Kuma mu ina ganin Professor Isa Ali Pantami, ni dai in person in zan magana akan sa ba abin da na sani sai alkhairi. Ban da wani dogon alaka da shi. Bal ma bana jin mahaɗi ɗan adam da ɗan adam mai magana a duniya sau ɗaya ne wajen shekara 8 da suka wuce. Tun dai kafin ya je Nidda, ka ga fi shekara 10. Tun kafin ya je Nidda, daga nan ba mu ƙara magana ba. A lokacin da muka gamu sau ɗaya, ya karɓo ya ta, na karɓo yarsa. Bai taɓa kira na, ban taɓa kiransa ba. Ka gani ban da wata alaƙa da shi in ta wuce ta sunna da aqidar tauhidi. To amma dai wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafidina. A zahirin sa abin da muka sani shine mutum ne mai alkhairi, mutum ne mahaddacin alqur'ani, masanin addini, masanin ilimin zamani. Sannan ba mu san komai a kansa ba sai alkhairi. Kuma wannan iya daga cikin abin da yasa muke fata muke son ya zama gwamna a Gombe, dan tunaninmu da iya fahimtar mu shine zai ba da kyakkyawan misali ba irin na baya ba. Kuma in quality ake duba na addini da na ilimin zamani da kuma nagarta, ni dai a iya sani na ban san wani mutum da ya kai shi nagarta ba a Najeriya, ban san shi ba. Amma wannan ba zai hana wani ya ga laifinsa ba. Ni ma abin da yasa ban faɗa ba dan ban san shi da laifin ba. Kila da na san shi sai in faɗa, amma ni ban san shi da shi ba. Kuma iya zahirinsa da na sani nake roƙon Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara masa ya zama gwamnan Gombe. Kuma idan Allah ya bashi ya riko da hannunsa, ya ba da kyakkyawan misali na malaman addini da za a alfahari da su wajen shugabanci. Illa iyaka abu ɗaya ya zama wajibi, duk wa'annan ustazan da suke zama a gaban mu, ku je ku shiga siyasa, wani ya zama shugaban jam'iyya, wani ya zama treasurer, wani ya zama sakatare, saboda in mun zo mu fito da mutanen mu, ku ɗaure musu gindi su shiga su takara dan su mulki akan adalci ba akan zalunci. Amma dai irin wannan mulkin na yanzu, ana kashe mutane, shugabanni ba su damu ba, talakawa suna shiga yunwa, balma ku ka sa su a cikin yunwa. Dan daga ran da aka cire subsidy, daga nan rayuwar talaka ta ƙara shiga bala'i. Daga nan ta shiga bala'i. Da yawa daga cikin reps mu ba sa wakiltar mu, mafi yawansu, ban ce duka ba, mafi yawa akwai tsiraru da suke wakiltar mu. In ka je cikin sanatocin mu, mafi yawa ba sa wakiltar mu. Gwamnonin mu, abin da shugaban ƙasa kaɗai zai ba su, mafi yawan su ba ruwansu da yanke su. Haka manyan 'yan siyasan mu, haka ƙananan 'yan siyasan mu. Wannan shine ya jefa mu wannan halin da muke ciki. Da haka in mutanen kirki ba su shiga ba, shi sa kullum abin da nake so mu gane, ba fa kawai zuwa za mu yi dan shugaban ƙasa ba dan yankin mu ba ne, ko dan shi wani yare ne daban, mu ringa ɗauko laifin gaba ɗaya muna ɗora masa. Ba na ce yayi daidai ba, shi ma yana da laifi. Amma da ya tashi yin laifin, su waye suka ba shi dama yayi laifin in ma yayi? Su waye suka ɗaure gindi suka kiyaye yankin su? Da haka sun fi shi laifi. Reps mu ba sa aikin su sai yan kaɗan, sanatocin mu ba sa aikin su sai yan kaɗan, gwamnonin mu ba sa wakiltar mu sai yan kaɗan, haka sauran manya ba sa wakiltar mu. Amma abin da muke gaya musu shine inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana nan a madakata, dole dai sai ka mutu. Kuma in ka mutu Allah ya san me kai, Allah yana da record, kuma la yadhillu rabbi wa la yansa. Wa ma kana rabbuka nasiya. Ubangiji baya mantuwa.
Komai nasa yana nan. Da ya ce wal waznu yawma, ya ce can da ya ce fala naqussanna alaihim bi ilmin, sai ya ce me? Wa ma kunna ga'ibin. Za mu ba su labari da ilimi, ba mu zama ba ma nan ba. Da haka duk wanda ya ji tsoron Allah daga cikin 'yan siyasa yayi abin da ya kamata, shikenan. Wanda kuma yayi abin da ya ga dama dan ya san talaka ba da za su yi, shikenan. A ta inda baka gama da mu ba, dole za a je lahira. Kuma Allah ya san me kai, kuma Allah zai ma hukunci akan wannan abin da kai. Da haka ne abin da ke ba 'yan siyasa shawara, a daina cin mutunci, a daina wulakanci, ai abin da ya kamata. Kuma Professor Isa Ali Pantami, muna roƙon Allah ta'ala ya bashi nasara. Kuma ta zauna lafiya, ai maganin shirka, a hana shirka. Abu na biyu, anna shirka yujibu dukhulan nari. Shirka tana wajabta mutum shiga wuta, shi kuma tauhidi yana wajabta mutum shiga aljanna. Abu na uku, dan adam na iya fadawa shirka ba tare da ya sani ba, kuma sai je shiga wuta. Annal insana qad yaqa'u fi shirki wa huwa la yadri annahu shirku alladhi yujibu an-nar. Sai dan adam zai fada wa shirka, irin shirkar da bai zacewa shirka ce take wajabta mutum shiga wuta ba, kuma tana wajabtawa. Abu na huɗu, at-tahdhiru min ad-dunubi wa in kana sagiratan fil hisbani. A wajen tunani ko na dan adam, ka kallo ni zunubi a matsayin ƙaramin zunubi, to duk da haka ka kiyaye shi, in ya taru sai ya zama babba. Abu na biyar, anna hadha ar-rajula dakala an-nar bi sababin lam yaqsudhu iftida'an wa innama fa'alahu takhallusan min sharri ahli sanam. Wannan bawan Allah ya shiga shirka aw ya shiga wuta dalilin abin da ba shi a zuciyarsa a farko, amma yayi ne don ya kuɓuta daga sharrin ma'abuta bautar gumaka. Abu na shida, annal muslima idan fa'ala shirka abtala islamahu wa dakhala an-nara. Musulmi idan ya shirka ya bata musuluncinsa kuma zai shiga wuta. Li'anna hadha ar-rajula kana musliman wa illa lam yaqul dakhala an-nara fi dhubabin. Wannan mutumin da ya shiga wuta ai musulmi ne, ba da haka ba za a ce ya shiga wuta saboda kuda ba. Abu na bakwai, annal mu'tabara amalul qalbi wa in sagura amalul jawarih. Abinda ake lura aikin zuciya ko da aikin gaba yayi kaɗan. Abu na takwas, anna dhibha ibadatun wa sarfuhu li ghairi llahi shirkun akbar. Wannan mun faɗa cewa shirka, yanka ibada ne, ɗaukan sa ka ba wani Allah shirka ne. Abu na tara, fadlut tauhidi wa azimu thamarati. Falalat tauhidi da girman abin da ake samu an yi shi, ga wani nan ya ji ya shiga aljanna. Abu na 10, fadilatu as-sabri al-haqqi, wato falalar yin haƙuri akan gaskiya, falalar haƙuri akan gaskiya. Da yawa daga cikin manyan mu wannan abin shine cutar da mu, wannan abin shi cutar da mu. In ba ku haɗa kai kun yi abin da ya kamata ba, to dukan ku za a tarwatsa ku ne. Yanzu ka kalli arewa a tarwatsa take, manyan arewa a tarwatsa take. Duk wani gari da zaka je sai kaga da tsohon gwamna da sabo ana faɗa. Kalli Jigawa, kila ba za ka iya rasa irin wannan ba. Kalli Kano, kalli sauran wurare. Amma za ga gwamnan Kogi, gwamnan Kogi ko da Kogi arewa ce, gwamnan Kogi a siyasance ya nuna halacci. Wannan ana kiransa ko Ododo ko waye. Lokacin da ake ƙoƙarin a kama Yahaya Bello a ci zarafinsa, shi ya ɗauke shi ya kai shi gidan gwamnati ya ɓoye kayansa. Ran da za a yi rantsuwa, suna da al'ada ta durƙusawa, shi da ya tashi saboda abin da Yahaya Bello ya masa zuwa ya kwanta a gabansa, kowa ya gani, dan yana cewa mai gidansa ne. Amma yan arewa wannan sai mutum ya baka takara, ya tsaya ma ka ci, kuma ya zama kai ne abokin adawarsa da rigimarsa. Kuma wannan adawa da rigimar ba kowa da cutar ba, talakawan gari za da cutar. Yanzu a arewa nan akwai gwamnan da shi da kansa ya fito ya ce wane mai gidana ne, na yi masa SA, sannan ta hanyarsa na fara samun gida, bayan wannan shi ya bashi senator, bayan shi ya bashi senator kuma shi ya sa ya zama gwamna. Kuma gwamnan ma abun da 'yan garin suke ruma shine ba ci ya ba, wannan dai bawan Allah shine ya dage ya samu masa wannan gwamnati. Amma wannan bawan Allah da shi ake amfani ake wulaƙanta wannan mai gidan nasa. Tsakani da Allah, ai tunda 'yan siyasan nan kowane irin laifi kuna iya yi.
Ko ba tsoro kuke yi ba ku je gaban Allah a haka? To ai ya kamata ka cika wa ɗan uwanka, ka kula masa da damar da ya baka. Allah ne yake bada mulki akan ka'idar qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha, amma komai yana da sababi. Don malamai suka ce idan arada Allahu shay'an hayya asbaba. Idan Allah na nufin wani abu ya faru, sai ya tattalan ma dalilan da abin da zai faru. To wannan shine dalili. Ina nufin garin Kaduna. Kiristocin nan suna kashe musulmi, suna tara mutane a hanyar Abuja. Malam Nasiru El-Rufa'i shi zo yi maganin wannan al'amari. Kowa ya sani. Malam Nasiru El-Rufa'i, saboda matsa mana da arna suke yi a Kaduna da faɗa, yankinmu ne fa, da ya tashi ma don ya nuna musu cewa musulmi suna da izza, sai ya ɗauko mataimakinsa sai ya zama musulmi. Amma yanzu wannan gwamnan, hatta wannan maganar Muslim Muslim ɗin na Kaduna ya rusa ta. Ya je ya ɗauko Kirista. Kuma abin mamaki ka samu malamai suna ce mai daidai yayi. In daidai ne, me yasa ba ya ƙasa ba a cire Kashim Shettima a sa wani Kirista mana? In daidai ne, in daidai ne a Benue a ba musulmi mataimakin gwamna mana. In daidai ne a Jos a ba musulmi mataimakin canja mana. A dai siyasa irin wannan, kai mutum SA ya baka senator, ya sa ka a gwamna, ya ma yaƙi bai da dama. Ai naka taɓa irin wannan. Wani irin ci gaba ake nemo wa al'umma? Abinda aka yi musulunci ya ƙaru da shi, Muslim Muslim, an yi a ƙasa, an yi a Kaduna. Wannan Muslim Muslim ɗin aka daina kashe-kashe, aka daina yaƙe-yaƙe, aka daina tira musulmi a hanyar Abuja a ce za a kashe su. Da aka daina wannan, yanzu wani ya zo ya ce zai dawo da wannan, kuma ya ce wai yayi ne akan kyakkyawar zuciya. Allah ba kyakkyawar zuciya ba ce. Kuma in adalci ne, sai a ba mu mataimaki a duk garin da ba mu da akwai musulmi amma ba mu da mu ba mu ne gwamna ba, mu ne mataimaki ba, sai a ba mu mataimaki a nan. Kyakkyawan misali Jos, sai a samu wani musulmi a ce shine mataimakin gwamna a Jos. Amma ba a yi ba. To mu ma mun yi a Kaduna, me laifi a ciki? Sun yi, mun yi, me laifi a ciki? Amma mu namu yanzu gwamnan ya zo ya canja, in labarin ya tabbata, ya je ya ɗauko mataimaki arne ya cire musulmi saboda tsabagen siyasa. Allah yana gani dan abin da aka yi dan a cutar da musulmi ba wani abu. Insecurity a yankin musulmi, talauci a yankin musulmi, faɗan daba a yankin musulmi, wane ne a yankin musulmi. Shugabannin nan siyasa suna kallo sun isi magana. To haka wannan zai sa mu ɗauka da niyya ake mana. Wannan shine shawara ta da nake ce muku duka ku shiga siyasa, waɗanda suka yi karatun boko, dan ya zanto cewa mu samu mafita, mutanen kirki wanda za su tsaya mana. Tunda yanzu da yawa daga cikin 'yan majalisunmu ba za su tsaya mana ba. Ana zuwa da abu, in suka ga akwai mafitar su a ciki, ko duk za mu halaka, wallahi za su karɓa. Da yawan su sun yi abandoning constitutional duty din su, ba sa yi. Sai 'yan kaɗan aka sanatocin mu, haka gwamnonin mu. Kuma wallahi in ba mu dage mun yi abin da ya kamata ba, kuma mun yi addu'a, wallahi haka za mu zauna. Amma sai mun yi abin da ya kamata. Da haka duk wanda bai da ƙuri'a ya je ya ƙuri'a. Duk wanda bai da ƙuri'a ya je ya ƙuri'a. Sannan tsakar dare mu ringa tashi muna ɗaga hannu muna addu'a. Ya Ubangiji, duk wanda yake nufin wato yankin arewa da alkhairi, ya Ubangiji ka bashi dama. Allah, duk wanda ke nufin yankin arewa da sharri, ya Ubangiji ka tankwabar da damar da take a hannunsa, in ko bai da damar, Allah kar ka bashi. Duk wanda bai da wakilcin mu, mu sashi a cikin addu'a cikin dare. Me kake da ba za ka tashi cikin dare ba? In kana so ka tashi cikin dare, dinga kwanciya da wuri. In za ka kwanta, daina cin abinci mai nauyi, kaga in ba za ka tashi ba. Kwanta ƙarfe 10, kwanta ƙarfe 9. In ka kwanta ƙarfe 10, in kai baccin awa 5 ya ishe ka. 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3 ka tashi. Ka yi alwala, ka kabbara sallah, duk sujuda ka gaya wa Allah bayananka. In baka jin Larabci, kai da Hausa. In baka jin Hausa, kai da Yarbanci ko da Inyamuranci ko da Turanci, duka ya halatta. Ka roƙa ƙasar nan zaman lafiya, ka roƙa wa arewa zaman lafiya. Duk wani wanda da shi ake haɗa baki ake cutar mu, ya Ubangiji Allah ka haɗa shi da irin bala'in da ya jefa arewa. Amma ba ma tashi cikin dare mai addu'a mu roƙi Allah. Da yawan ba mu da ƙuri'u, kowa ya je ya ƙuri'a, kuma ka ɗauka cewa za ka yi wannan zaɓe ne tsakaninka da Allah, wanda ya cancanta za ka zaɓa. Wa subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka Allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.